Kukan kura, kukan kura, kukan kura, kukan kura, kukan kura mai firgita.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Don Allah a taimaka. Don Allah a taimaka mana, ranka ya daɗe.
Me ke faruwa?
Wallahi ranka ya daɗe. Ɗazu ɗazun nan muka dawo da daji, watan mu 3 cikin daji. Na dawo gida, na duba, ina duba in ga matana ta yi maraba maraba. Wallahi ta ɗaya na gani sai buta. Wallahi an sankame ta. Ina ganin 'yan shaye-shaye na ɗauke ta. Ko na ji wallahi ban ganta ba. Gaba ɗaya buta ɗaya na gani sai tabarma sai tukunya. Allah, ni mamaki na 'yan shaye-shaye na tuna sun ka ɗauke ta.
Tashi. Sa takalmanka. Tashi. Ga statement ɗinka, na fahimci cewa ka dawo daga daji, ka zo gida baka tarar da iyalinka ba.
Haka ne, haka ne.
To, kafin ka tafi daji, kana da tabbacin cewa matarka da ƙawayenta ba ta da tsantsami da kowa?
Gaskiya ranka ya daɗe, ban tunanin tana tsantsami da kowa.
Maƙota ko dangi da 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya ba ta da tsantsami da kowa?
Haka nake tunani, ba ta tsantsami da kowa.
To, kai ma ɗin kanka kafin ka yi tafiya, ba ka da tsantsami da kowa cikin unguwarku ko wajen unguwarku?
Ba ni da, saboda ni malami nake, ina ba da taimako. To a tunanina irin ba da maganukan da nake yi ya zamanto na yi ma wani aiki ya zamanto kila bai yi ba, ya zamanto ya taho sankame mata.
To a tunaninka wa'in menene kake tunanin waɗanda ka wa aiki na ƙarshe kafin ka tafi daji?
To akwai wasu waɗanda ya ƙudure za a taimaka musu, suna so su biyo ta hanya na wata mugun aiki. Na ce ba zan yi ba, suka ce in taimaka in musu, in yi musu za a samu kuɗi sosai. To sun ba da rabi, rabin bai samu ba, suka ce sai sun dawo. To ni kuma na san da cewa wannan aikin da ni musu ba aikin da zai yi ba ne ba, saboda suna so su kama kidnapping. Abin nan da ake a ɗauke mutane, kidnapping.
Kidnapping.
Eh, shi ne ranka ya daɗe. Ni kuma sai na ƙi musu aiki mai kyau. To ina tunanin sai suka dawo ba su ga aiki bai kyau ba, su gani ba, sai suka yi carab da matata. Sai ka carab da ki toka.
Wato kana so dai ka ce min kai malamin tsibbu ne?
Eh, ranka ya daɗe, ina ɗan tattaɓa ɗan samu na cewa ni dai.
To ya aka yi haka kawo statement a police station bayan kai aikin ka ne? Sai ka je ka yi ka gano inda matarka take.
Ranka ya daɗe, ba ana dai a ɗan samu ni aka, ranka ya daɗe. Ba a abin gan komai ranka ya daɗe, ba sai an yi.
Dama dai kana son ka ce aikin da kuka yi duk kai dai sabaga ce kenan.
To ranka ya daɗe, Allah kai mu gidan akwai na lamarin.
To shikenan. Za mu je mu yi iya bincike. Amma kuma duk da haka, bayan mun gama bincike na matarka, kai ma za mu dawo a kanka.
Eh, na me? Ni lafiya lau nake ranka ya daɗe. Ni ban ci amana kowa ba.
To ka san iya wanda ka zalunta, ai ka ce aikin naka bai yake ba. Kuma na san dubban jama'a sun kawo ma maza da mata kuma ka haye, alhali ba ka yi masu aikin ƙwarai ba.
A'a ranka ya daɗe, wani na taɓa mai aiki mai kyau ya yi. Don cewa in ba shi laƙanin da in ya yi tsame ba a ganewa, kuma ya yi ba a gane ba.
To shikenan, bai da matsala. Za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen bincike.
Ta ranka ya daɗe, ta ranka ya daɗe.
Idan Allah ya sa kuma bincike ya dawo a kanka, za mu neme ka.
A neme ni ranka ya daɗe?
Ba komi, kada ka ji tsoro, kada ka samu damuwa.
Ta.
Za mu samu ƙarin bayani ne daga gare ka.
Ta.
Bai da matsala.
Na in tafi ɗaya kawai ko?
Je ka, bai da matsala.
In dawo gobe?
A'a, za mu neme ka.
Ranka ya daɗe, ni ɗaya nake gidana ranka ya daɗe.
Nan ba da jimawa ba, gobe gobe za a fara aiki, insha Allah. Ka je, zan neme ka.
Ranka ya daɗe, ko in biyo ka na shiga cikin nan?
Ina raba ka da cell, cell ba shi da daɗi.
Ranka ya daɗe, ma na ga AC a nan.
Kukan kura, kukan kura, kukan kura.
Hajiya Balaraba ta.
Au.
Lahiya, ina ki nan?
Lahiya lau, gidanka ne.
Balaraba, wurin mi?
Abin arziki da ya samu ɗiyanmu.
Oh, dan ki to inda Khadija ta samu aiki ma'aikatar ga ta mai martaba.
Au, Allah ƙara umarni, Allah ƙara buɗi.
Ai mai martaba ya kyauta.
Ai, Allah Allah shi ƙara mana.
Ya kyauta mana mai martaba. Ya buɗe ma'aikatan ne inda mutane ka cin abinci.
Allah tishe mu wahala.
Amin, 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 amin Balaraba, amin Balaraba. Ai mai martaba ya kyauta. Ya buɗe ma'aikatan ne inda mutane ka cin abinci.
Ƙwarai ku, ƙwarai.
Madalla. Madalla, to sai an jima.
Alaikum salam. An iso. Batun wannan yarinya ta na kason mutai na ga kai shiru, ko Allah na sa mu ciwo kanta.
To da yake dai gaskiya ban iya kyau wasu abubuwa, amma dai tun da ka matsa, mu je wurin ta sai mu ga yadda za a yi.
Babu matsala, mu je.
Duka waɗannan yaran, wannan yaron da shi da yaran shi gaba.
Daban da sanarwa.
Akuya.
Ba ta shan ruwa kwatarnan kura.
Lafiya, boss.
Kai, Ambrose, kai ne ni inda bana nan, amma ka basar. Me yasa mutum ɗaya ba za ka iya shanye jinin shi ba, ka kawo min hanjin?
Oga, ka san da sanin cewa ni ga aiki ba sai an ce in yi ba nika yi, amma duk wanda yake sama da ni, to ina jiran umarni na ka in aiwatar da aiki. Tun lokacin da ka tura ni wurin Ɗan Gaza, tun daga wannan lokaci babu wata dama wadda ni samu. Saboda kai ka san gwani ba shi waɗi sai dai a waɗe shi. Ban son kutsawa ga inda ba a sa ni ba, domin idan na kutsa, to za a samu matsala wadda kai karan kanka za ka yi da na sani, kuma kai ka sani, boss, matsala in ɓata ma rai ban son ta. Sannan babu yanda ban yi ba, babu yanda ban yi ba, Ɗan Gaza ya bani dama, ya ƙi bani dama. Amma yanzu an kai intaha, an kai inda ko da umarni ne ko ba da umarni ne ba, ni aiwatar da aiki zan yi, ko in ce na aiwatar ko ina kan aiwatarwa.
Kai!
Lafiya, oga.
Ka je ka kashe kowa, ni na ce ba na baka nan da awa 1, ba zan bar nan ba sai ka kawo min gawar kowa.
Boss.
Sorry oga, yi haƙuri.
An gama. Yanzu ma halin da ake ciki, akwai yara waɗanda ni tura su je su ɗauko min wasu, kuma ina da tabbacin sun kawo su. Idan na bar nan ba zan dawo nan ba, dole sai na kawo ma kan mutum nan wurin ga, ko in zo ma da gawa tai, ko a raye ko a mace. Dama wannan nake jira kuma na samu. Oga, shikenan an riga an gama. Halin da ake ciki yanzu na sa yara ma su je su kawo wasu, kuma na san sun kawo su, ko da ba a kawo su ba ana kan hanyar kawo su. Nan ka bani daƙiƙa 1 zuwa 5 zan kawo ma kan mutum, ko gawa tai, ko a raye ko a mace, dole sai na kawo ma saboda umarni nika jira kuma na samu. Dama shi a buƙata ta. Zanga-zanga.
Ambrose.
Kana jin abin da babba ya ce. Shi yasa ina yi muku magana amma ba ku kiyayewa. Kana jin abin da oga ya ce. Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, ka je ka ga su Imani, ku je a kai min su gidan haɗari.
An gama.
Shi yanzu ɗazu da na tarbo, in ban da na tarbo ku wurin can, yanzu ina za ku? Hita za ku yi ko dai a'a?
A'a, ai za mu je mu ɗan kewaya ne ke Umma, ba za mu je ko ina ba.
Ku dai koma inda kun ka hito ko?
A'a.
To yanzu ai duk haukar banza ta kuka yi. Kuna can cikin daji Allah ya ma mahaifinku cikawa.
Kai, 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 tsaya mahaukaci, mama ta ce.
Mahaifinku Allah ya mai cikawa.
Eh?
Wata 3 yanzu.
Eh.
Amma ai ba kuka ya kamata a ce kai.
Ni za mai mai.
Addu'a ya kamata a ce mun yi mai. Kuma ni babban guri na shine ya tafi ya mutu ya bar mana gado.
Ni
to dama ai mai ilimi shi ka ku abin gan.
Kai cira.
Ni tsaya baki ja mama, ni ho addu'a ni ban ma iya ba.
Ai mai ilimi shi ka addu'a. Ba ku iya addu'a ba don saboda ba ku shiga makaranta ba.
Yanzu
kaga yaya, kaga yaya ya algumi.
Yanzu ke mama tsaya.
Makiri.
Tsaya ka jiya. Ina Waɗannan motocin na babba da sauran kuɗaɗen nan, na san akwai wata duruwa ta nan wadda aka yi ajiya don muna son mu ɗan yi abun nan. Ke gane, mama?
Mu ɗan canza kala ne.
Kai, ku natsu, ku natsu, ku gane inda duniya ta nuhata. Yanzu duk abin da aka nuhi ba shi na ba, ku kuɗi a gaban ku.
Dama ai.
To shi kuma addu'a yaka nema gare ku.
Eh to, da ai mai.
Ba mu iya ba.
Amma sai an koya mana.
Makaranta.
A'a, mu dai a kama mai.
Ku dai koma makaranta. Ku natsu yanzu, natsuwa ku nika nema ga Allah. Ku natsu ku san ina duniya ta yi. Kun ga magajinku yana da aiki, yana so ya samar maku aikin yi. Amma rawar kanku ta ƙi barin ku fahimci inda duniya ta yi.
Kaga cewar Allah, Allahu Allahu akbar.
Kai ku natsu.
To umma.
Ku natsu, ku mai da hankali, ku san inda duniya ta yi.
Ke umma, ina aka samu natsuwa?
Makaranta.
Umma, wai ina duniya ta mai da gaba?
Makaranta.
A'a, a gwada mana inda ta mai da gaba sai mu tattaro ta mu dawo da ita.
Kaga cewar Allah.
Ku te makaranta.
Eh?
Komi na makaranta.
Wai da ayi magana sai ta a tai makaranta, a tai makaranta.
To me za mu yi makaranta?
Ku nemo ilimi.
Mi da shi?
Ku ɗebe jahilci da aga kan.
To ai mu jahilai ne.
Ai tuni ganin ka ai mu lahalo muke.
Ai shi ne.
Ba ku da Muhammadiyya.
Kai za gani eh?
Ba ku da ilimin Muhammadiyya.
Ya aka gane jahili?
To ai ban ga an rubuta ga goshin mu ba. Wai ban ga jahili na ko ga ga nan.
Ba ku da natsuwa, ba ku da natsuwa.
Batun magana umma ce, kai jahili ne.
Ka a wani?
Eh.
Kai ka gani ka yanda yanayin huska kai ke da kauri, yanayin huska jahilai ke.
Wallahi ƙarya kake. Kai wa ya gaya ma haka ake gane jahili? Daga magana ɗaya, wurin furta magana ɗaya ana gane jahili.
Wa faɗa ma?
Tambayi umma. Ko ba haka ba?
Umma, gaskiya ne?
Ku natsu, wurin magana na aka gane jahili.
Da dama.
Da mai ilimi, ilimi maganan mai ilimi daban take, ta kuma jahili daban take.
Ni kaga ina magana tana tahowa daidai, ko ba haka ba?
Ko kai duk taɓaɓɓu ne kuke.
A'udhu billahi.
Ku duka taɓaɓɓu kuke.
Wata
don wanku ya hi ku natsuwa, su yi da ya tsaya yayi karatu.
Shi yanzu kina yana natsuwa.
Yayi karatun Arabiya, yayi na boko. Amma ku ko ƴar Firamare.
Ka gane shi.
Shin wai ke umma, wai mina na aka ce ma karatun boko?
Umma, ni ku aje wa'annan maganganu yanzu ma ba su mata su ba. Ya wai magana Farida, umma, ta ku ta zuwa gidan gani mana.
Farida bata taho ba, Amina dai ta ka yawo wadda aka son a haɗa ku da ita wadda a iya uwarka.
Amina kuma umma? Haba umma, wata Amina, magana Amina ai bata mata su ba umma, kuma kin san Farida nake so umma, ni wannan haɗi ni ba san shi nake ba gaskiya umma. Magana Amina bata ma dai taso ba umma, gaskiya ni Farida nake so, kuma in Allah kai mu gobe da sassafe zan je gidansu.
Ka ji wani. Wai ta da maki.
A'a to ɗaya ina umma. Mu Amina ma a ba mu ita muna so.
Tunda shi baya so.
Eh, Mu biyu.
a aura mana ita mu biyu. Allah.
Muna so.
A ba mu ita.
Ka ji illar rashin ilimi.
Eh.
Da kuna da ilimi mutum biyu bai taɓa armen mace guda.
A'a, a fara kan ta kai gare mu.
Yanzu kai me ya kamata a ce an yi?
Ka san abin da ya kamata.
Tunda umma ta ce ba ta ba mu auren Amina. To mu san yadda za mu yi mu shiga cikin area.
Kai, ba muna da malam ba.
Eh.
Zai aikace ta.
A kai na tuna.
Yanzu abin da annan mu je mu kwanta mu ragargashin mu.
Mu ragargaje.
Allah.
Allah ina ga. Wayo. Makoshi na.
Wallahi ni umma in ga maganganu sun ma bata min rai gaskiya, ni bari ma dai in je in watsa ruwa ni in je in kwanta.
Kai ga wani wani cikin daren nan zai wanka.
Ta Ubangiji Allah ta she mu lahiya, tunda kun yi wurin wanka kwana, shi kuma ya yi wurin wanka, wurin in tashi ni ma in ta in samu inda na kwanta.
Ke sa abin da yasa ni kira ki a wannan wurin. Magana gare ni da ke ta sirri. Ke ga baba ya je wurin ma'aikata an magance waga matsala. Dama na zo ne da abokina a cikin gidan namu. Ya ce min yana son ki, amma bai zan a ce na zo.
Sai ba yaya. Ok, kana son ka ce min wannan mutum da kuka zo da shi ya lokacin nan cikin gida wanda na isko falo?
Ƙwarai.
Haba yaya.
Dama shi ne ce na son ki, to yanzu me ki ce?
Yaya, ina yi shawara ai zan sanar da kai ya ko in sanar da Umma ta faɗa maka.
Yayi ba matsala, insha Allah zan Allah shi kai.
Ya shi kenan.
A shi kenan magana ta.
Ok, bari in tashi in shiga gida.
Ni da ma wurin aiki ni yanzu zan tashi wuce.
Zan je in taya Umma aiki.
Eh, Allah sai na dawo kuma.
Assalamu alaikum masoya namu na birni da na ƙauye.
Ku bincike Rayuwar Ƙauye, duk sati za mu dinga sako muku shi ranar Litinin da ƙarfe 8:30 na dare insha Allah. Kada ku manta mun saki na ɗaya, ranar Litinin mai zuwa za mu saka muku na biyu. Rayuwar Ƙauye zai dinga zo muku duk ranar Litinin da ƙarfe 8:30 na dare, ku bincike shi ga masu kwamfuta.
Assalamu alaikum masoya namu masu kallon shirin mai suna Kukan Kura. A ku ci gaba da bibiyan mu a ta YouTube channel mai suna Usama Siniyo Gumi, ko kuma ku bincike wannan fim namu mai suna Kukan Kura Sabon Salo a cikin YouTube channel mai suna Sabuwar Arewa TV. Idan kuka shiga, sai ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine sanar da ku sabo a duk lokacin da muka dora. Za mu dinga saka muku wannan fim ɗin mai suna Kukan Kura ranar Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare in Allah yarda.